Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da kuka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa a sassa daban-daban na duniya. To yau za mu kalli batun nan da yake ta ci gaba da ɗaukar hankali musamman a kafofin sada zumunta, batun mawaƙi, shahararren mawaƙi wato Rara, wanda ya waƙe wata da take sayar da zogale, Fatima Mai Zogale, wadda ya mata waƙa kuma ta waƙu kamar yadda ake faɗa. To amma bayan ya yi mata wannan waƙa, abubuwa da dama sun faru ta ɓangaren to mai ɗakin ta, wadda daga aka samu maganganu a kai mabambanta. Ita Fatima Mai Zogale ta ce sanadiyar wannan waƙa ta jawo an kore ta daga inda take sana'a ta sai da zogale. Sai dai ita kuma wato uwar ɗakin nata ta ce ba kore ta yi ba, akwai dalilai da suka sa ta ɗan ja baya saboda yanayin shirye-shirye na biki. To amma dai a tare da ni akwai mai shirya akan harkokin yau da kullum wanda za mu kalli wannan batu tare da shi da kuma irin fashin bakin da za mu ji daga gare shi. Muna maka barka da wannan lokaci.
To, barka dai.
To ya kake kallon wannan batu na waƙar da Rara ya, duk da cewa waƙa ce wadda za a iya cewa ita ce a yanzu take tashi ake sauraron ta, kuma waƙa ce wadda duk wanda ji zai tabbatar da cewa waƙar ta bugu sosai, kuma ita ma waƙe, ita ma Mai Zogale an waƙe ta yadda ya kamata. To amma waƙar ta ɗan zo da wasu abubuwa, ta bar baya da ƙura.
Wannan waƙa ta Mai Zogale da wancan mawaƙi ya riga ya yi kusan ta ƙara fito da wani abu, wato irin takun saƙa ko kuma ƙyashi da yake a tsakanin ubangida da kuma yaransa. Wannan babban ƙalubale ne da ake ci gaba da fuskantarsa a Najeriya. Za ka ga a duk inda ubangida yake, har gobe burinsa shine shi da wajen da kake aiki ya zama na cewa su ne suke daɗa bunƙasa suna yin gaba, amma kai da kake a matsayin ma'aikaci a wajen kullum ka zama bawa a wajen. Duk wani abu da zai zo na silar yadda ɗaukaka ka za ta fara ko kwa ɗaukaka ka ta ɗauko hanyar farawa, shi kuma zai yi ƙoƙari wajen ganin yadda zai ya daƙile wannan abin. Shine disam abin da ya faru da ita wannan Mai Zogale ɗin da uwar ɗakinta. Duk da cewa bayan da labarin korarta ya fito, sai aka ga yadda ita uwar ɗakin nata aka dinga yaɗa labarin cewa ta fito ta musanta cewa ta kore ta ne, a wai hutu ta ɗauka saboda bikinta da za a yi. Ita kuma yarinyar daga baya sai ta zo ta ƙara bayyana da gaskiyar batu, inda take cewa ai ba ma wannan ne karan farko da aka taɓa ƙoƙarin attempting na a kore ta daga aiki ba. A baya har dakatar da ita an yi lokacin da wani daga cikin kwastomomin su ya ɗauka kyauta atamfa guda biyu ya ba ita Mai Zogale cewa ta ɗinka ɗaya, ɗaya kuma ta kai wa mahaifiyarta. Uwar ɗakinta a lokacin ta ce Allahnka tafir, sai dai ta ba ta ɗaya, ita ta ɗau ɗaya. Yarinyar da ta nuna ba za ta yi ba, a nan wajen suka samu saɓani da uwar ɗakinta. Tun daga nan matsalar ta fara. Daga bisani yarinya ta ji mawaƙi Dauda Rarara, tana son shi, irin waƙoƙin da yake da makamantansu, tana ta zumuɗin burin ya za a yi ta gan shi. Nan kwatsam sai Allah ya cillo mata shi ya zo cin zogale. Kuma daga nan ne ta gaya mishi, ka san shi kuma masoyi, a duk lokacin da masoyi ya ga abin da yake so, shi ma wancan ɗin, musamman idan kai babba ne wani ƙarami ne, ya nuna maka soyayya da irin zumuɗin da ya da farin ciki a ganinka, watakila yana daga cikin abin da ya ja ra'ayin Rarara, ya ga cewa to soyayyar da kike nuna min, bari in miki wani abu kwatankwacin irin son da kika nuna min. Kuma hakan ce ta faru. Yanzu a ɗin Najeriya ba inda zaka ce Fatima Mai Zogale ba a san sunan ba, ko da ba a san ta a fuska ba. Wasu sun san ta a fuska, wasu kuma sun san ta a suna. To kusan wannan izina ce ga iyayen gida da suke da yaran su. Aka ce saka baya hana gamji toro. Ya kamata a ce duk lokacin da wani yake a ƙasanka, duk wani abu da ka gani na ci gabansa, ka yi haƙuri. Allah ya san da zaman da yake a ƙasanka, kuma shi zai baka mafita, ko da a ce wannan ya samu ɗaukakar da ya bar wajenka. Amma magidanta ko iyayen gida su daina tunanin cewa yaransu suna a ƙasansu kuma za su ci gaba da dawwama a ƙasansu, saboda mai rayuwar nan fa idan muka kalle ta tana da faɗi. A yau koda da cikinka aka bakka da cikin 'yan gidanku, ya ishe ka ka shiga ka ga cewa ya kamata a ce ka ɗan samu wani abu kai ma da za ka ɗan ɗaga. Idan yaro ne kai a waje, ko da ba za ka samu makamancin waje irin wannan ka buɗe ka zama boss ba, kai ma ka ɗan sama wata hanya da zai zama na cewa kana dogaro da kanka, da za ka ɗan dinga samun kuɗin da watakila za ka iya amfani da su wajen ka biya wasu buƙatun naka da yawa. Wannan shine abin da ya faru.
To mu koma kan shi mawaƙi Rarara. Wasu suna ganin akwai makusantan shi wanda kusan da abubuwan da yake yi tare suke gabatarwa, kamar fara tallata irin ayyukan da yake yi a kafafen sada zumunta. To sai gashi har yanzu musamman ita wadda ake ganin su tare da Rarara a koda yaushe, Aisha bata yi wata magana akan wannan waƙa da aka yi wa Fatima Mai Zogale ba, ko dai a kafafen sada zumunta, ko kuma a ce ta saki ita waƙar da aka yi, ko kuma ta yi wata magana akan abubuwan da ke faruwa tsakanin ita uwar ɗakin Fatima Mai Zogale da kuma ita Fatima Mai Zogale ɗin. Ya kake kallon wannan shiru da ita ta yi a kai?
Abu biyu nake ganin wannan. Abu na farko shine, idan misali ina tare da kai a matsayinka na mai gidana, ko kuma ka yi wani abu wanda ya kamata a ce irin in zo in yi magana a kai ko makamantansu, ban fa ba fa dole ba ne sai na yi magana. A kamata yayi. Ya kamata a ce na yi kaza, ba wai dole sai na yi kaza ba. Mutanenmu ba sa gane wannan bambancin. Dan wa Rarara ya yi wa wata Fatima Mai Zogale waƙa, bai riga ya ɗauko wance ya ce zo ki hau kai ko da makamantansu ba, ka a ga laifinta. Ba dole ba ne sai dama ta tallata ko kwa ta shiga a yi abin da ita. Saboda me? Abin da ya haɗa ta da Rarara kusan batu ne a tafiya ta siyasa. Ita ce ta haɗa ta da Rarara, kuma Rarara har ya zo ya zama mai gidanta. Ake zolaya su ma ana sakatariya, a baya ma aka dinga zolaya ana soyayya suke da abubuwa makamantan haka, zarge-zarge kala-kala. To babban abin shine, dan kana tare da wani wani kuma misali wannan waƙa da aka yi ta Fatima Mai Zogale, ai ba wai public abu ba ne da za a ce ita ya kamata a ce ta fito domin ta tallata ko ta wani abu mai kama da haka. Personal interest ne na Rarara na ya ganin cewa ya dace ya riga ya yi wa wancan waƙa kuma ya yi mata. To idan misali dan shi da ita ne, menene buƙatar sai an tallata? Abin da ake da buƙatar a tallata abubuwansu da suke yi na siyasa, ta sanar da abin masoyanta su gani ko kuma wani abu makamancin haka. Sai kuma abu na biyu ni da nake gani, watakila a iya cewa ko ganin an yi mata kishiya a waƙa, tunda za a iya cewa kusan Rarara ba a san baya ba dai, amma a kwanakin nan daga ita Aisha da ya yi wa waƙa babu wata da za a iya ɗauka a mai suna mace da za a ce ya waƙe ta. Amma mun ga ai a baya ya yi waƙa ga jihar Katsina, wadda ya jiha ta jiha ta ce. Daga ita sai waƙa da ya zo ya ta ita Aisha Humairan, kuma ta ƙarshen da ya ita ce ta Fatima Mai Zogale. To watakila wannan kishin ne kila yake ɗan cin ta yasa ba ta fito ba, ko kuma wani abu mai kama da haka. So ta fuska biyu na kalla abin.
To shirin da ta yi kenan alama ce da take nuna cewar mai yiwuwa a zargin da ake na cewar suna soyayya ita Aisha da Rarara zai iya ba da damar ta yi shiru, saboda yanzu za ta iya tunanin kamar zai koma kan ita Fatima Mai Zogale.
A'a, ba haka ba ne. Shirin da ta yi abu biyu ne. Ta yi shiru watakila ba ko don babu buƙatar cewa sai ta tallata waƙa, tunda ba waƙa ce da aka yi domin a tallata ta ga al'umma ba, a waƙa ce aka yi domin a burge wacce aka yi wa waƙar. Ko kuma a'a, ta ƙi ta fito ta magana akan waƙar saboda kishi, sakamakon kishiya da aka yi mata a waƙa. Abu biyu kenan.
To mu kalli makomar ita Fatima Mai Zogale. Ta saba tana fitowa ta yi sana'a ta nemi dan abin da za ta rufa wa kanta asiri. Sai gashi sanadiyar waƙar Rarara da ya yi mata har ta jawo sun yi hannun riga da mai ɗakinta. Me kake kallon ya kamata Rarara ya tunda shine sala wannan al'amari?
Eh, ka san wani abun ɗaukakar takan fara ne da ƙaddara. Wata ɗaukaka kuma a tsakiyar ta ƙaddarar takan zo, wata ɗaukaka kuma a ƙarshe ƙaddarar takan zo. To ita salar ta ɗaukaka ce ta fara mata da ƙaddara. Kuma da abu na ci gaba dama gwanda ka samu ƙalubale a farko ko kuwa saɓanin ya zo maka a tsakiya ko a ƙarshe. Ba Rarara ba, dukkanin wani wanda yake zuwa wajen, an ce a birnin tarayya Abuja take harkar zogalen nan. Kana yin, ka gane, tunda aka ce ga a waje da take zama har take gudanar da wannan sana'a tata, kuma waje ne ba waje da ƙananan mutane kaɗai ne suke zuwa ba, har da manyan mutane. Kuma duk abin da zai sa har ka ga wance kai mata waƙa, to ka san cewa wance ɗin nan tana da mu'amala ko da ta sakin fuska ce. Idan wane ya samu labarin cewa an kore ta, ko da ba a Rarara ɗin ba, za a iya samun wani a cikin mutanenta ko a na abokanan arziki da za su iya mata tagomashi. Ba dai sayar da abinci ba ne ke taimaka a sayar da sauransu da kaza, za ta samu abin da ya fi wannan.
To muna godiya ƙwarai da gaske, babban mai sharhi akan harkokin yau da kullum, da muka kalli wannan batu na waƙar da wato shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Fatima Mai Zogale, wanda kuma daga baya waƙar ta jawo cece kuce har ta kai ga sun yi hannun riga tsakaninta da uwar ɗakin ta mai sai da zogalen. To idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya. To da fatan za a yi mana subscribe da kuma share na irin abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai Ba ku damar samun su da zarar mun wallafa.